Najeriya gaba ɗaya, saboda can ne tushe. Malam ya kawo mana ziyara kamar yadda aka saba duk shekara, kuma tasharrafna bi hadhihi ziyara saboda girma da daraja da shi malam yake da shi, tarin ilimi da experience da kuma exposure na duniya. Amma duk da haka akwai ƙauna tsakaninmu da shi tun daga bara dai. Dama al'ada yakan zo duk shekara, amma namu muka sani daga bara zuwa bana malam yana kawo mana wannan ziyara tare da ƙanƙantan iliminmu in an kwatanta da nasa. Inna na bin nisbati liman qablana ka usuli daqalin tahta usuli raqali. Za ka kwatanta fifikon kamar tsiron yakuwa ne ƙarƙashin bishiyar giginya. Amma duk da haka malam ya zo kuma ya saurari karatunmu, ya tattaro kusakurai, muna sauraron gyare-gyare. Mun samu sura su kutum, Allah yana zaune yana sauraro. Wannan ya ishe mu abin alfahari, mun gode Allah. Muna sauraron gyara da yan kwanaki masu zuwa. To wannan ziyara, malam, mun yi farin ciki matuƙa, an karrama mu kuma an karrama masarauta, musamman shi mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku. Saboda kamar yadda wannan masallaci yake tushe na dukkan masallatai, to haka wannan tafsiri yake tushe na dukkan tafsirai. La fakharan, alhamdulillah. An fara shi min awwal yawmi, kuma mun gaje shi kabiran an kabiri. Shi yasa canji din ba zai yi ba, dole abin da muka samu haka na. So mun gode. Kamar yadda aka sani, malam bai da wata awa ko lokaci ko in ce minti nasa na ƙashin kansa. Cikin mutane hidimar jama'a ake. Na faɗa ba da cewa Kano ko mai ake ce ko da mai kaje an fi ka. So mutanen Gombe suna tunanin cewa a Kano ba wanda za su saurare shi in ya busa lasfika yake tasowa daga Kano ya zo Gombe, babu. Wataƙila sun ninninka waɗanda suke sauraron sa a Gombe, amma ya zaɓi ya zo Gombe ɗin. Sannan bana kuma ya samu kansa cikin jarrabawa, tare da jarrabawa kuma ya ci jarrabawa, amma kuma ya sake tsallakowa ya taho. Don ba mu yi tsammanin ganin gaba bana gaskiya. Nauyin ya ƙaru. Bayan nauyin da ya ƙaru na jagorancin Hizba ɗin kuma Allah ya ƙara jarraba shi, saboda duk aikin da kake na Allah, to Allah zai jarrabe ka. Gashi nan yanzu muka karanta yadda Annabi Nuhu ya yi ta fama, sai Allah ya jarrabe shi. Da ya jarrabe shi kuma sai shi malam ya saba da abin da mutane, zaton mutane. Kashi 99 cikin 100 na mutane, wasu ma sun yi rantsuwa cewa abin da ya faru da malam tsakaninsa da gwamnan Kano, a tunanin mutane malam ba zai ajiye aikinsa ba. Shi ne sanin da aka masa. To amma da yake na jarrabawa ne, kuma ya nuna wa mutane cewa ya ci jarrabawa. Allah kurum shi ne a gabansa. Duk abin da ya saba da Allah ko menene zai rabu da abu, sai ya ajiye washe garin Juma'a. Kuma Allah cikin ikonsa da yake jarrabawa ce kuma an ci jarrabawa, shi ma mai girma gwamnan Kano aka zo aka fahimci juna, aka sake komawa kai. Wannan malam bushra ce al'ajila. Aikin da ake yi da Allah ya karɓa, shi yasa ya kwankwasa kuma sai ya ga ana nan kyam kamar yadda yake zato. Allah ƙara maka ƙarfin gwiwa, Allah ƙara maka jagoranci. Sirri shine gamawa da iyaye lafiya. Mutane ba su gane sirrin da ke cikin ka gama da mahaifi da mahaifiya lafiya. In duk duniya za su taru su maka sharri, su maka kaidi, to sai Allah ya maka mafita. Malam ya yi hidima wa iyaye, musamman mahaifiya. Da bakinsa na yana cewa ya kai ga mahaifiyarsa saboda ƙauna tana kwanciya akan gadon da yake kwana, saboda yadda yake kula da ita. Irin wannan mataki da aka kai ga mahaifiya aka gama salamun salamun, to ai law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid.
In duk duniya za a taru don a maka kai ne cutar da kai, ba za a cuta ba, abin da za a iya ba. Yawwa, sannan na ji rigiman ku da wadda ta musulunta, aka zo aka yi ta sharri har aka kai ga su Mulan suka shigo da sauran. Duka irin wannan aikin Allah sai ya dinga jarraba ka, sannan kuma da ya jarrabe ka sai ya maka mafita. To malam, muna nan muka maka addu'a, Allah ya riƙa maka, Allah kuma ya sa duk abin da aka sa a gaba a yi nasara a cikinsa. Yadda ka baro Kano cikin wannan aiki na amana, Allah ya riƙan maka, ya dafa maka, ya ƙara shigowa lamuran. Mun gode da wannan ziyara da aka kawo mana, Allah saka da alkhairi. To kamar yadda muka saba adatan, za mu roƙi malam ya faɗa mana kalma ɗaya ko biyu na abin da ya taho da shi kafin mu yi addu'a insha Allah. Wannan mai na duka biyu. Wancan ya fi wani?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai da aka shina yau muna washe gari ne na Lahadi wanda ya zo 14 ga watan Ramadan, wato har mun yi rabi shekara 1445 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, 24 ga watan 3 2024. Kamar yadda Imam Mufassir ya gabatar cewa shekara ta 25 ina shigowa garin Gombe domin gabatar da darasi da kuma zumunta. Kuma asalin zuwa na Gombe ya fara daga wata walima ta aure da aka taɓa gayyata ta. A wajen waliman ne, bayan na yi magana kan haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji, aka mai da ni lokacin ma sai an je nan tasha, nan sai a saka mutum a cikin wannan doguwar motar. Wani ya ɗauko ni a mashin da jakata a hannu, ya kawo ni nan tasha, muka yi sallama, na shiga mota, na samu guri na zauna. To bayan nan kuma wannan ya faru ne 1998, 99 kuma sai wato tawaga ta zo cewa suna son da Allah in zo a dinga gabatar da darasi na karatu. To sai na ce a ji a tuntuɓi Dr. Ahmad Bamba da Sheikh Abdulwahab Abdallah da wasu malamai, in sun amince bisa shawara na manya in taho. To 'yan kwamiti suka je aka zauna, suka ce to babu komai, amma ga shawara guda ɗaya: abin da ka sani shi za ka gaya wa mutane. In suka tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce baka sani ba, sai ka yi bincike ko ka tambaya. Sannan ka fa sani kai ɗalibin ilimi ne, ba fa malami ba ne. So balligu anni walau ayatan ne, balligu anni walau ayatan. A cikin wannan akwai takalif, akwai tashrif, akwai kuma taisir. Takalif, tashrif, taisir. Takalif shine balligu, wanda fi'il amr ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni ga dukkan wanda yake cikin mabiyansa, in ya san abu ɗaya tak mai kyau, ya koya ma wani. Kuma yau ka zo makaranta sai ka ji an magana kan haƙuri, to ba laifi ka gamu da wani ka ce don Allah ka yi haƙuri. Mun karanta sura Annabi Nuhu cikin nasararsa ya wai haƙuri. To wannan saƙon na minti ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka riƙe, kai ma ka gaya ma wani. Balligu, ku isar, wannan shi ake kira takalif, ma'ana nauyi ne akan kowa. Sai kuma ya ce anni, daga gare ni, saƙona za ka isar ba naka ba. Anni shine tashrif, ma'ana an sharrafa ka, an girmama ka da har aka ce ka ɗauki saƙon Annabi ka kai ma wani. Sai kuma ya sauƙaƙa maka, ya maka taisir, Ya ce walau ayatan, walau jumlatan, walau hadisan, walau ayatan, walau kalimatan. Komai kankantan abin da ka sani, ka je ka faɗa ma wani. To wannan shine dalilin da yasa kuga muke yin wa'azi, ba wai don mun zama malamai ba. Saboda wannan wa'azi da zo ta rashin yana gabatarwa, sai na ji kamar da ni kake aka maka. Kusan karatun ni aka wa. Domin kamar yadda ya faɗa, mu masu wannan nauyi da aka ɗora mana shekara da shekaru na al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkar idza zahara fi'luhu wa idza zahara tarkuhu wal islahu bainan nas. Abinda Hizba take nufi, yin umarni da kyakkyawan aiki wanda ya bayyana a fili ba a yi. Misali, sai muka ga mutane a fili ba sa zuwa masallaci, ko muka ga a fili ba a biyayya ga iyaye, ko muka ga a fili ba a sada zumunta, ko muka ga a fili ba a riƙe amana, ko muka ga a fili ba a cika alkawari, ko muka ga a fili ana gaba ko ana rigima ko ana tashin hankali ko an ki fahimtar juna, wasu halaye ko wasu ɗabi'u ko wani nau'i na ibada ya yi sanyi, ya taɓarɓare. To shine aikin Hizba, a dawo da mutane wannan abu. Wannan hayu anil munkar idza zahara fi'luhu. Shi kuma mummuna wanda mutum yake a ɓoye, shi da Allah. Amma in ya fito fili gashi ƙarara, an masa kanti ko an masa shago ko an masa guri, har ma ana gani, to mai ganin zai koya, mai ganin zai ɗauka, mai ganin zai yi koyi, mai ganin zai samu ƙarfin zuciyar shi ma ya je ya yi. Saboda haka wanda ya ɓuya kuwa, da shi da mai yin ne tsakaninsu da Allah. Mutum yana saɓansa a ɓoye, ba a ce ka ka binciko ba, amma in ya fito fili ya zama abin koyi, har mutane sun fara kuka, sun fara kai ƙara, to wannan wajibi a gargaɗi mutane. Sai kuma al-islahu bainan nas, wato yin sulhu tsakanin mutane, sawa'un a kasuwanci ne, a auratayya ne, a zamantakewa ne. To wanda ya fi wahalar shine yanzu Shek ya mana bayani, shine hana mummuna. In kana ta umarni da kyakkyawa, ba ruwan kowa da kan, ya ga dama ya ɗauka, in ya ga dama ya bari. Amma in ka ce a daina, wani fa zai ce ba zai daina ba. Da kuma ita denawar, Annabi alaihi salatu wassalam ya kai ta matakai uku. Yace man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Annabi alaihi salatu wasalam ya sa matakan aikin kauda mummuna mataki uku. Yace wanda ya ga abin ki, gani na ilimi, gani na basira, ya ga abin ki, gashi wannan abin abin ki ne shar'an wa aqalan wa adatan, sai ce fal yugayyirhu bi yadihi, ya kauda shi da me? Da hannu. Wake da ikon ya kauda abu da hannu? Hukuma da gwamnati da wanda aka bashi iko. Kai da baka da iko, baka da hukuma, ba a yadda da kai a gwamnatance ko an yi doka ba, in ka gani sai dai kai Allah ya sauke. Fa in lam yastadi, istida'a shine baka da ikon, ba a baka ikon ba, ba a baka dama ba, a naɗa ka ba, to fa bi lisanihi, sai ka zo masallaci kai ta huɗu ba, kai ta wa'azi, kai ta jan hankali, jama'a kaza fa ba kyau, a daina kaza ba kyau. Ya abin da zaka iya kenan. Fa in lam yastadi, in baka da karatun ko baka da mumbarin, to fa bi qalbihi, in ka wuce kaga ana yi sai ka ce ka, amma ba a kyauta ba, wannan abu bai dace ba, ka wannan abu ba kyau, Allah ya sauke, Allah ya shirye mu. Kai ka ki abin a zuciyarka. To sai ya ce wa zalika, wannan kin a zuciyar, adaful iman, shine mafi raunin imani. Ma'ana babu mulki da za a kauda abu da hannu, babu karatun da za a kauda shi da baki. Haka zo kawai sai dai kaga abin ki kawai kai tsaki ka wuce. To gaskiya an al'umma ta faɗo wannan, ta faɗo adaful imani, imani yayi rauni. To lokacin da aka ce maka to zo ka zo ka kauda abin nan da hannu, to abin da kake buƙata dafawa da goyon baya da addu'a. Kuma matakan da muke ɗauka in an ce mana ga abin ki ana yi, sai mun ɗauki matakai biyar. Matakin farko, ba mu muke zuwa mu ga abin ƙin ba, bari muke ko mun gan shi mu ba ma cewa mun gani, sai mu bar jama'ar da ake yi a kusa da su su kawo mana ƙara. Sai su zo hukuma, a kara makalla a unguwanmu an buɗe gidan asharalle ko an buɗe kanti ana sai da giya, Ko mun ga wani yana shigo da 'yan mata ana lalata, ko mun ga ana kaza, sai mu ce ku rubuto, ku rubuto a rubuce. Za ka sai jama'a su je su rubuta, in akwai makota kowa ya sa hannu, saboda wata ran jama'a, ai to ai malam tsoro kan mu sa hannu ku gaya masa. Ka san wasu sai su ba da rahoto, kuma an tashi sai a faɗi sunansu, a ce wane ne ka rahoto. Don abin bai nasara ba, sai ya zama shi wannan ɗin sai ya ɗauki gaba da waɗannan da suka yi rahotonsa. Sai mu ce kun ga takardar nan, fayil kawai za ta shiga. Mu ko muna son mu kafa ta shaida ne akan cewa mun samu ƙorafi daga jama'a. In ma ba za ku sa hannu ba, ku dai rubutu. Saboda haka sai su rubuto wannan takardar da aka rubuto. Mu ko muna da mataki na biyu, shine surveillance. Sai mu tura 'yan Hizba da ba sa sa uniform. 'Yan Hizba da muke da su 15,000 ne a Kano. Akwai masu sa uniform, akwai wanda ba sa sa uniform. Da wanda ba sa sa uniform ɗin nan, mun ɗauki limamai, mun ɗauki ladanai, mun ɗauki jama'a daban-daban masu sana'o'i daban-daban. Wani yana sai da rake, wani yana sai da kayan marmari, wani yana shayi, wani yana kaza, amma ɗan Hizba ne, amma ba wanda ya san ɗan Hizba ne. Sai mu ce da Allah ku je ku binciko mana a guri kaza da muka samu report. Sai su je su bincika, suna da kyamarori, suna da abin rubutu. Sai su je su yi mana bidiyo, su yi mana hoto, su rubuto takarir, su rubuto report cewa abin nan da jama'a suka yi kuka ana yi, mun je mun tabbatar ana yi. Sai mu ce a cikin rahoton ku, wannan gidan da ake yin abin nan an buɗe shi ne domin yin wannan abin, ko ku haya aka ba mutum ya mai da shi haka? Wata sai su ce eh, haya aka ba shi yayi sana'a, amma shi mai abin bai san ana wannan abin ba. Sai mu ce to a je a kirawo mai gurin. Sai a gayyato shi. Alhaji, ka ba da gidanka haya, eh, ka san ana kaza da kaza a gurin? Wallahi ban sani ba. To ai an mai da gurin ya zama gurin sheƙi aya da baɗala. Muna da rahoto gashi. Saboda haka muna baka shawara ka je ka duba yarjejeniyar da kuka yi da lauyanka da lauyansu, cewa sun saba yarjejeniyar da kuka yi, su tashi ko su daina wannan abin da suke yi. In kuma dama gurin an buɗe shi ne domin sheƙi ayar da baɗala, to kuma gashi an kai mataki na biyu, shine mun samu rahoto, mun rubuta report, mun samu koke, to sai mu je mu nemo court order ko kuma search warrant. Sai mu je kotu, alkali ya ba mu takarda ta an ba mu izini, ko attorney general, cewa mu je wannan gurin mu ɗauko mutanen da suke aikata wannan abin, mu kawo su hukuma. To shine mataki na uku na operation. Don an je operation, da ba operation duk wanda yake gurin shi za a tattaro. In an tattaro, sai mu kawo su office, sai a ɗauki statement. Kai ya sunanka? Ke ya sunanki? Kai me ake yi? Kai me ake yi? Kun san akwai doka a Kano da aka yi ta shari'ar musulunci tun shekara ta 2000 da ta hana kaza da kaza da kaza da kaza. To da haka wasu sai mu gane cewa sababbin zuwa ne, wasu ma sun je wani abu ne aka hada da su. To sai mu ce to shikenan, ku rubuta undertaking, ku rubuta mana undertaking ba za ku sake ba. Shikenan, sai su rubuta undertaking, sai mu rubuta, sai mu sallame su. Ai musu wa'azi, ai musu kwamitin da a su zo su yi musu wa'azi, sai a sallame su. In kuwa ana zuwa sai aka ce a ai wannan an taɓa kawo shi sau biyu kenan, wannan sau ɗaya kenan, wannan ma sau biyar, kai wannan ma ai mun sha kamo shi yana ba da haƙuri. Sai mu ce a to yanzu kuma sai kotu gobe. Sai mu rubuta takarir, sai mu bincika alƙalan ma cewa wanne ne mai ɗan dama-dama, sai mu zaɓi mai dama-dama. Wasu lokutan mu nemi Grand Kadi, wata rana mu nemi Attorney General, kuma dama akwai muna da legal advisor wanda lauya ne, shi zai rubuta ya sa hannu a turawa kotu. Daga nan mun gama aikinmu. Me za mu wa alkali? Mu gabatar masa mutanen nan mun same su suna karya doka, ga kuma abin da ya faru. Shi kuma alkali zai nasa alkalanci. In ya ga dama ya ce to tun da farko ne aka fara kawo su ko kaza, ya sallame su. In ya ga dama ya ce ya musu tara ta kaza su biya su tafi, ko kuma ya ce ya haɗa musu duka biyun, ya fahimci ba su da kunya, da tara da ɗauri. Wasu lokacin ya ce ɗauri ba tara. Daga nan mu mun gama aikinmu. Waɗanda aka ɗaure ɗin nan kuma sai kuma mu haɗa su da kwamitin da awa, su kuma suna shiga kurkuku, suna zuwa suna musu wa'azi. Duk da an ɗaure sun, akwai haƙƙin mu je a ci gaba da musu wa'azi.
Wani sai kaga ɗaurin da aka masa tare da wa'azin da ake masa, in ya fito sai kaga ya gyaru. Saboda wani an ɗaure shi ma ƙara kangarewa yake yi. Saboda haka in ya fito sai ya ce, to ba dai iya abin da za ku iya kenan ba, to ni kuma zan ci gaba da abin da nake. To abin da yake ba mu wahala, alaƙa da kusanci da wane ɗan wane. A duk aikin Najeriya ba abin da ya fi shi wahala. Alaƙa tana lalata aiki. Alaƙa, amma suna cewa alaƙa ta fi ma kai karatu. A connection is better than skill, skill kuma is better than just menene degree ko paper, just paper of degree. To kaga ashe alaƙa ɗin nan tana ɗaga mutum, alaƙa tana sauke mutum. To wani in an kafa gwamnati ita ta siyasa ce, karuwai sun ba da gudunmawa, 'yan daudu sun ba da gudunmawa, malamai sun ba da gudunmawa, fasikai sun ba da gudunmawa, fajirai sun ba da, tunda ƙuri'a ce, ƙuri'an malam da ta karuwa ba ta da bambanci a wajen zaɓe. Kowa sau ɗaya zai jefa, ba za a ce kai malam dangwala sau biyu ba, kowa sau ɗaya zai dangwala. Ɗan siyasa yana buƙatar kowa, tunda yawan ƙuri'u ake kirgawa, ba zai zo ce kai ban da ku ba. To an ci in an yi nasara kuma, waɗanda suka ba da irin wannan gudunmawa sai su dinga takamar ai gwamnatin su ce, su suka zaɓe ta, su suka yi kamfen, su suka yi kaza. To wasu lokutan kuma waɗannan ɗin su suke yin asharallan, su suke baɗalar, sai su ƙi taɓuwa. Ko an taɓa su, su fito su ce ai ba isa a taɓa su ba saboda su suke da gwamnatin su ce. To kun ga inda aiki yake da wahala. Akwai wata mata da muka taɓa kamo ta, irin foreign ɗin nan ne, amma sai ta zo ta buɗe guri ana shan shisha a fili, ana lalata yara. Aka zo aka faɗa a kamo ta. Ko kafin a zo da ita ofishinmu, ofishin jakadanci da manyan gari sun kirawo, me yasa aka kama wannan mata, a sako ta maza. Saboda alaƙa. Alƙalin da muka kai masa yake gaya min, ya ce kafin a zo kanta alƙalai biyar ne suka bugo masa waya, su ma an buga musu, su ma sun buga masa, ana neman alfarma. Don haka abin da ya iya yi, bai iya ɗaure ta ba, amma ya jinkirta kes ɗinta har sai da ya gama ɗaɗɗaure wasu, ta ga yadda ake ɗaura mutane, ta ga irin abubuwa, sannan kuma ya bata foundation kaza kaza, ya sallame ta. Da muka haɗu sai ke cewa, malam ka yi haƙuri, ba zan iya ɗaure matan nan ba, amma iya abin da ka ga nayin nan shine abin da zan iya. So da haka wannan ƙasar tamu da muke ciki akwai abin tausayi. Harkar shari'a an mata kaca-kaca. 'Yan sanda kukan da suke yi kenan, lauyoyi kukan da suke kenan, alƙalai kukan da suke kenan, dukkan jami'ai. Ba ka da iko wata ranka kana ganin gaskiya, kana ganin daidai, kana ganin ba daidai ba, ba za ka iya gyarawa. To shi yasa aikin yake da wahala. In na wa'azi ne a masallaci sai ka faɗa, wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda ya ga dama ya ban ma. Amma idan an ce maka an ɗora maka nauyi, to idan ka je ka wawashe nan gefen, sai a ce ai malam ba zai iya kama wani ba, malam ba zai iya kama wance ba, wance ai ba za ta kamu ba, wane ba zai taɓu ba, saboda ɗan lela ne ko ɗan gaban goshi ne. To shi yasa sai muka fara kama 'yan gaban goshi da 'yan lelan, muka ce kawai operation kan mai uwa da wabi, operation ba sani ba sabo, operation kau da baɗala. Duk wanda aka samu yana baɗala a shigar da shi cikin operation. To wannan shine jarabawa da muka fuskanta. Su kuma akwai shaidanu a cikin gwamnatin ma. Irin wannan shaidanun, duk anda aka ce maka ka je kai law enforcement, law enforcement shine ka tilasta mutum ya bi doka, dole sai an samu kurakurai. Wata ran daga ai maka, wata ran ka yi. In ka ce za ka je ka tilasta mutum ya bi doka, wani zai ki bin dokar, ya zage ka, ya mare ka ma, ya ci mutuncinka, wani ya ɗebi ma giya ya zuba maka.
Wani ya fasa kwalba ma a kanka. Muna da 'yan Hizba da yawa da aka faffasa musu kai, jini yana zuba. Ɓoye irin waɗannan hotunan muke da bidiyon, saboda in muka sake su jama'a za su yi fushi, su ce za su taimaka in Hizba, sai zai zama fitina. Sai mu ba ɗan Hizban haƙuri, mu je asibiti a ɗinke masa kansa, shikenan a wuce. Wani akan zai fasa kwalbar giya, ka isa kai magana? Wani a ɗebi ruwan giya a zuba masa, wani ya ɗauko tebur ya jefa. To shi ba ɗan Hizban nan fa mutum ne, kuma ya zo ya umarni da kyakkyawa, an ci mutuncinsa, an zage shi, an zagi shugabansa, a ce shugaban naku na Hizba ma kaza kazansa. Ɗuɗɗura a shari'a. To shi yasa sai wata ran mu ai mana, wata ran kuma mu mu watan ai over action. Don an sami irin wannan aiki irin wannan na da'awa duka, sai a dawo cikin gida a gyara. To sai wasu da ba sa son aikin kuma an kama musu 'yan lele, sai suka dinga yin bidiyo iya guraren da ake samun irin waɗannan 'yan mistake da over action, sai suka tattara, sai suka dinga turawa gwamna, suna turawa gwamna, suna turawa gwamna. Kuma sai aka samu kuskure na biyu, shine mu da muka aka ɗora mana nauyin nan duka daga gidajen malamai muke. Ni an bani commander general, akwai Shehi Shehi Mai Hula daga gidan Tijjaniya ne, an ba shi chairman na Hizba. Akwai Dr. Mujahideen Aminu Din Abubakar, wanda ya taɓa yin chairman, aka ba wa ɗansa mataimakina. Akwai wata Dr. Hadiza, akwai Principal Sagir Suleiman. Mafi waɗanda suka yi SS a Kano ko suka yi school abin nan for legal studies sun san shi a shekaru aru aru baya. To kamata yayi sai a kirawo mu, ko a sa wani ya kirawo mu: Kun ji, kun ji rahoton da ake samu, ma'aikatanku suna over action akan wasu abubuwa, ya za a gyara waɗannan abubuwa? Sai mu je mu samu na ƙasan, sai mu komi mu ba da rahoto, mu yi musu gyara: to ku dinga yin kaza, ku dinga yin kaza, ko matsala kaza ta faru, ko wani abin sau ɗaya ya faru. To abin ya faru wata 5. To wannan magana da waɗannan waɗanda ba sa son Hizba suka sa gwamna ya yi, sai ta sa 'yan daudu suka ɗauko gorori da sanduna da adduna suka kai hari ofishin Hizba, suka faffasa ofishin, suka karya tutar Hizba da rana tsaka. 'Yan daudu suka ce yanzu Kano ta zama cibiyar 'yan daudu, Hizba ta kare. Wannan abin shine ya fusata ni, ba wancan abin ba, ba abubuwan da gwamna ya faɗa ba, waɗannan su suka fi fusata ni, domin maganar har an ɗora aiki a kanta. Da muka to yanzu kenan in ma muka tafi jifan mu za a dinga yi, muka tafi ma aikin ma ihu za a dinga yi mana. To ranar da aka wayi gari kana tsoron sa uniform ɗin Hizba, har kuma kana gudu, ana binka da gudu, ana jifa ko ana fasa kwalbar giya a kanka, to aikin fa ya kare. To tunda ku aiki ya kare, to zama mu a gurin ba shi da amfani, dan ba mu shiga Hizba dan a ba mu albashi ba, ba mu shiga Hizba dan mu hau kujera ta ofis ba, ba mu shiga Hizba don a yi mana jiniya ba, mun shiga ne don mu taimaki addinin Allah. Waɗannan abubuwan duka ba wani amfani za su yi maka ba. To dalilin da yasa kenan kawai na ce to ina ba mai girma gwamna haƙuri, ya yi fushi, Allah ya huci zuciyarsa, kuma na sauka.
Mun gani.
To wannan abu sai ya nuna ashe yadda muka ɗauki abun ma ba haka yake ba. Allah cikin ikonsa sai Kano ta yi ca, Najeriya ta yi ca, ƙasar waje ma ta yi ca. Da lokacin da na fito daga Kaduna, kashe wayata ne. Ina buɗe wayata, wanda na ga ya fara kira na shi da Sarkin Musulmi. Ya ce min yana London, me yake faruwa ne? Duka ba fi awa 2 da sakin wannan sanarwa. Ya ce me yake faruwa ne? To muna magana da shi tana katsewa, muna magana tana katsewa. Sai muka tura masa ta WhatsApp cewa in na sauka a Kano zan kira shi. Sai kuma ga kiran Halifan Tijjaniya, Halifa Sunusi na biyu, shi ma yana Kamaru, shi ma sai ya kira ni. Ha, sai kira daga malamai, daga 'yan kasuwa, daga attajirai, daga ma'aikatan gwamnati, daga jami'an tsaro, daga wasu ma daga fadar shugaban ƙasa.
Naga ashe aikin Hizban nan da muke gani a iya jihar Kano, ashe tasirinsa ya wuce ma yadda muke zato, yadda muke tsammani. Kafin kwana biyun nan, Juma'a, Asabar, Lahadi, sai da wayata ta riƙe saboda yawan shigowar text da yawan shigowar message da yawan masu kira. Ta riƙe kawai, wani zai shigo ta hooking ta ƙi tafiya saboda yawan message da ke shigowa. Duk kuma jama'an nan kaso 75 ko kaso 80 ko 90 ma suna ga ai haƙuri. Matakin da aka ɗauka ba a yi kuskure ba, in an fusata ka kai fushi, in an baka haƙuri kuma ka haƙura. Irin wannan abin shi ba abin da ake ta gaya wa gwamna kenan. To da haka ta kai babban majalisar malamai ta jihar Kano ta shiga tsakani, aka zauna, aka tattauna, aka fahimci juna, aka fahimci babban abin da ya haifar da wannan shine gap communication tsakanin gwamnati da masu aiki. Idan mu muna da access da za mu gwamna za mu dinga ganin sa, ko shi yana da access kai tsaye, don wasu na tsakiyar nan, wato in baka samu na kirki ba, shi yasa an tashi shiga wata irin wannan na tsakiya suke fara shiga, domin abin da za a turo daga sama ba za su bari ya je ƙasa ba, abin da za a turo daga ƙasa ba za su bari ya je sama ba, ko kuma su canza na saman su canza na ƙasa. In aka ce wa mutum ina gaishe ka, sai je su ce yana zagin ka. In ya je ce ka je ka ce na gode, sai zo su ce ya ki godiya. Kai baka ganin wancan me ya ce ba, shi bai ga me kace ba. Sai ku wayi gari zukatan ku ta cika da fushi da juna. Shi can yana ganin ka rena shi, shi kuma nan yana ganin kana ganin ya rena ka, kuma ba rena kai ba, ba rena shi kai ba. Wannan na tsakanin in ba a samu na kirki ba, shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in Allah yana son shugaba, shugabancinsa ya nasara, sai ya saka masa mutanen kirki a tsakani. Shi mutumin kirki nan ko zuwa kai kace kai je ka ce gwamna kaza kazansa, sai zai ce ranka daɗe, ya ce yana gaishe ka. In gwamna ce kai ka gaya masa ban gamsu da abin da yake ba, sai zai ce gwamna ce a ƙara ƙoƙari. Shi aikinsa ya gyara, ya gyara. Eh, wazirin siddiƙa kenan. Eh, ya kai labari mai kyau, in an faɗi mummuna ya gyara. Amma in ka samu mutumin banza, wato munafiki, to sai ya ɓata naka, ya ɓata na sama. Kai an turo maka saƙo sai ya gaya maka mummuna, kai ka tura saƙo mai kyau sai ya koma shi ya koma mummuna. Sai a wayi gari mutane miliyan 20 da kake wa shugabanci, waɗanda kake gani ba su fi 20 ba. 20 ɗin nan su ne wakilan waɗancan 200. Ai wannan satin kowa ya yaba wa gwamnan jihar Kano da ya fita da kansa ya je ya ga amanar da ya ba mutane na biliyoyin biliyan saboda biliyan ya ware a ciyar da jama'a a Kano. Ya ɗauki amintattu ya danƙa musu, ya ce a je a wa al'umma abinci mai kyau. Aka yi masa lissafi da kuɗin nama da cefane da mai na abin da za a kashe, kuma ya ɗauki wannan kuɗin bai sanya ba ya bayar. Kuma aka ji ana wa mutane shinkafa da manja. Da kansa ya fita ya zagaya, ya je inda ake abincin, ya je buɗe tukunyar da kansa, ya ga kunun, ya ga ƙosan da aka ce, da fanken da aka ce a yi, da shinkafar da aka ce a dafa. Ba su ya bayar da amana ba. Kun ga amfanin da ake gaya shugabanni, in kun ba da aiki ku dinga bi. Yanzu da a rahoto kawai ya zauna a ofis a kawo masa rahoto cewa za a talaka sun ci nama sosai, ranka ya daɗe, ai excellency, wato wani ma da ya haka da wata tsoka ya ce ai maka addu'a. Wato in ka ga irin shinkafar nan, ta yawa ma a ji a ɗauko ta shinkafa ta wani guri a buga masa a hoto a tura masa a ce kaga irin shinkafar da aka yi. Ko a je a shirya fim a nemo su talakawa guda 10 a yi wata tukunya ta musamman mai daɗi mai nama zuku-zuku a ɗiba a zuzzuba a ce ranka ya daɗe, duk haka aka yi a Kano. Amma Allah yana son shugaba, ko ya bashi mutanen kirki, ko kuma ya sa shi ya dinga bin aikin da ya bayar. Wannan abin ya ƙara masa daraja da ya je da kansa kuma ya nuna bai gamsu ba, har ma ya nemi a rushe kwamitin da ya naɗa waɗanda ya ba su wannan amana domin ba su yi masa abin da ya kamata ba. Irin wannan abin in ba a samun sa a tsakanin shugabanni shine za a ta samun cin karo tsakanin mu malamai ne, mu ba 'yan siyasa ba ne, mu ko ba mu da sha'awar mu yi siyasa, ba mu da sha'awar mu buga fasta mai takara. Wannan gidan da aka haife mu na malanta ya mana daidai, ba kuskure ba ne malamai su haife mu, kuma sannan ba kuskure ba ne mu zama 'ya'yan malamai, sannan kuma ba kuskure ba ne mu nemi canji daga gidan malaman.
Alheri ne, mun gode wa Allah da ya mu 'ya'yan almajirai, kuma muna takama da haka, mu almajirai ne, 'ya'yan almajirai ne, mu ɗaliban ilimi ne masu neman ilimi, ko muna roƙon Allah ya raya mu a haka, ya kashe mu a haka. To amma fa ba za mu karɓi kaskanci da wulakanci na gidan malanta ba. Za mu yi mu'amala da kowa, mu bashi ƙimarsa, mu ma ya ba mu ƙimar mu, mu bashi darajarsa, shi ma ya ba mu darajar mu. Duk inda muka ga za a mana wulakanci ko a wulaƙanta karatunmu ko iliminmu ko darajarmu, ba za mu yi faɗa ba, amma za mu yi gaba, mu tafi inda aka san darajarmu. Wannan shine abin da ya faru. Kun ga, alhamdulillahi, Allah da yake ya duba zuciyarsa, shi gwamnan ya duba zuciyarmu, mu shi da gaske yake, mu da gaske muke. Waɗannan da suka yi ƙoƙarin haɗa rigimar, sai Allah ya kawo aka fahimci juna. Kuma wataƙila da ba don hakan ta faru ba, da ba za a gane ma menene ba. Sai hakan ya zama da saukar tawa da dawowar tawa sai ya zama alheri. Taiwa ba haka muka shirya ba, amma sai Allah ya shirya haka ya fi alheri. To shine abin da wato liman ya mana magana Annabi Nuhu nan, ni ta shige ni sosai, cewa mai wa'azi sai ya yi haƙuri, kuma zai ji maganganu, kuma wa'azin nan gashi ga na rana, ga na safe, ga na ɓoye, ga na fili, duk ana yi. Amma idan Allah bai shirya da mutum ba, ba zai gane ba ko ba zai ɗauka ba. Sannan malai magana kan saddu zari'a. Saddu zari'a shine Sayyidina Ali yana cewa ka so wanda zaka so so matsakaici, ka ƙi wanda zaka ƙi matsakaici. Idan aka zurfafa so ya wuce kima, shi yake haifar da guluwi, shi kuma guluwi sai ya haifar da wato shirka. Kun ga waɗannan mutane waliyai ne su biyar, 'ya'yan annabawa, manyan malamai, sun koyar da tauhidi, sun koyar da imani, sun koyar da halaye, sun koyar da ibada. Bayan rasuwarsu sai aka ba da shawara a yi hotunansu, hoto ya goge, aka ce a gumakansu, ba don a bauta musu ba, don kuma sai don soyayya Allah. Amma da tafiya ta tafiya aka manta ilimi, shikenan sai aka mai da su abin bauta, kuma bautar ta yi nisa, ta zama gadon gado. So da haka da mai wa'azi ya zo, sai da ya shekara 950 yana wa'azi, amma kuma ba abin da ya ƙara musu sai gudu, bai tasiri ba. Saboda haka muna fata Allah ya sa wannan kissa da malam ya bamu ta yi mana tasiri, ta yi mana amfani, mu ga canji a rayuwarmu. Wa muna addu'a ya sarkin Gombe mai rasuwa, Allah ya masa rahama, ya ji kansa. Lokacin sa in nazo sai ya ce, "Malam fa yanzu an daina ce maka a Kano, sai dai a ce Gombe." Allah ya ji kansa, ya masa rahama. Ga kuma ɗansa da aka ɗora a kai, Allah ya masa shugabanci, ya masa jagoranci, ya ƙara masa fasaha da hikima, ya ci gaba da jawo abubuwan alkhairi a wannan jiha ta Gombe. Malam, fassarar da kai mana ta yi, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Dattijai na wannan masallaci, tun wannan masallaci yana wancan tsarin muke zuwa, har kuma aka zo aka mai da shi wannan sabon tsari a lokacin His Excellency Dan Juma Goje, shi ma ana masa godiya, da dukkan waɗanda suka yi gwamna a jihar nan, sun ba da gudunmuwa wajen haɓaka Gombe. Domin ni na zo tun soja suna mulki, saboda haka duk a gabana aka yi waɗannan shugabannin siyasa. A gabana Hashidu ya hau ya shekara 4, a gabana Goje ya hau shekara 8, a gabana Ɗan Kwambo ya hau shekara 8, ga kuma Malam Ino ya shekara 5. Muna fata shi ma Allah ya sa ya ƙarasa ukunsa da lafiya da nasara, ya kuma kawo mana wanda zai zama alheri ga jihar Gombe. Haka ina godiya sosai da mutunci da girmamawa da ƙauna da mutanen Gombe suke nuna mana. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Wanda ake wa rahama a wannan wata, Allah ya sa da mu a ciki. Allah ya ji kan iyayenmu da suka rasu, masu rai mu da su, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.